Matashi ya rasa ransa a yunƙurin satar kebul ɗin transfoma a Maiduguri. An ɗauke gawar wani mutum da ba a kai ga tantancewa ba wanda ya mutu sakamakon kamu da wayar lantarki ta yi masa a yayin da yake yunƙurin satar wata na'ura a transfoma da ke cikin harabar jami'ar jihar Borno, Maiduguri, babban birnin jihar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta nanata gargaɗi kan lalata kayan wutar lantarki a faɗin ƙasar. Jaridar Punch Metro ta rawaito a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Borno, Kenneth Daso, ya fitar a ranar Lahadi cewa an gano gawar ne tun da sassafe. A cewar Daso, binciken farko ya nuna cewa marigayin ya gamu da ajalinsa ne sakamakon riƙewar da wayar lantarki ta yi masa a yayin da yake ƙoƙarin lalata kayayyakin lantarki. Ya ƙara da cewa 'yan sanda tare da haɗin gwiwar hukumar kashe gobara ta jihar sun ɗauke gawar daga wurin, sannan suka fara gudanar da cikakken bincike kan lamarin. A cikin sanarwarsa, Daso ya ce rundunar 'yan sanda ta jihar Borno na sanar da jama'a cewa an gano gawar wani mutum da ba a tantance ba a kusa da na'urar sauya wuta transformer a jami'ar jihar Borno, Maiduguri. Binciken farko ya nuna cewa marigayin ya mutu ne sakamakon jan wutar lantarki yayin da yake ƙoƙarin cire kayayyakin lantarki. Rundunar ta fara cikakken bincike kan lamarin, kuma tare da haɗin gwiwar hukumar kashe gobara ta jihar Borno an kwashe gawar zuwa asibiti domin a gudanar da binciken likitanci yadda ya kamata. Ya jaddada cewa rundunar ta jajirce wajen kare rayuka da dukiyar jama'a tare da yin gargaɗi ga mazauna jihar da su guji aikata lalata kayayyakin gwamnati. Daso ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sanda Naziru Abdulmajid ya sake gargaɗin dukkan masu aikata laifin lalata kayayyaki da su daina, domin hakan barazana ce ga rayukan mutane da kuma tsaron jama'a. Rundunar tana tabbatarwa da mutanen jihar Borno cewa za ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyi tare da kira ga jama'a da su kasance masu lura da hanzarta kai rahoto kan duk wani motsi ko shakku a kusa da muhimman kayayyaki ga ofishin 'yan sanda mafi kusa. Sai dai duk da ƙoƙarin wayar da kan jama'a da gwamnatin tarayya ke yi game da illar lalata kayayyakin lantarki, ba a ga ƙarshen wannan matsala ba. A watan Janairu, wani mutum da ba a san ko wane ne ba ya mutu a Akute, jihar Ogun, bayan kamun lantarki a yayin ƙoƙarin lalata wata transfoma. Kakakin rundunar 'yan sanda ta Ogun, Omolola Odutola, ta ce mutumin ya hau cikin gidan na'urar inda yake ƙoƙarin yanke wayoyi sai lantarki ya kashe shi. Hukumar rarraba wutar lantarki ta Najeriya TCN ta ci gaba da wayar da kan al'umma kan haɗarin lalata kayayyakin wutar lantarki, musamman ga masu aikata hakan da kuma al'ummomin da abin ya shafa. Ƙarshen rahoton kenan, Abba Hassan.